Welcome to UK English Club again. Yau abin da zan koya mana shine hanyoyin da za ka ce wani abu yana da matuƙar tsada. Idan kana so ko kina so ki ce wani abu yana da matuƙar tsada, za ki yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin kamar haka. Number one, expensive. Expensive. Number two, overpriced. Overpriced. Number three, costly. Costly. Number four, pricey. Pricey. Number five, exorbitant. Exorbitant. Misali, the clothes are beautiful but very pricey. The clothes are beautiful but very pricey. Kayan suna da matuƙar kyau amma suna da tsada. Number two, the book I bought yesterday was overpriced. The book I bought yesterday was overpriced. Littafin da na siyo jiya ya yi matuƙar tsada ko kuma yana da matuƙar tsada. Number three, the product are costly. The products are costly. Kayayyakin suna da matuƙar tsada. Number four, UK restaurant is the most expensive restaurant in the town. UK restaurant is the most expensive restaurant in the town. Ma'ana wurin cin abinci na UK shine mafi tsada wuraren cin abinci a ƙauyen ko a garin.